Kaddara. Babi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. Mama ta miƙe ta bar mata wajen tana gama faɗa. Da kallo kai mamma ta bita ba tare da ta iya cewa komai ba. Tabbas gaskiya yayar tata ta sanar mata, sai dai bata ji a ranta za ta ɗauka don ita fa ba za ta bar makabir da uwarsa 'ya'yanta ba. Don ita ta sha wahala a kansu, ba wani shege ba. Za ta riƙe 'ya'yanta, shi ma ya riƙe nashi da ya tara da shegen aure-aurenta da idan ta tuna suka fi bukanta mata ranta fiye da komai. Ta ɗau alwashin za ta yi yaƙi mai girma akan tabbatar da ci gaban wanzuwar 'ya'yanta tare da ita duk wuya duk rintsi. Najeriya. Ko da yake iso Najeriya, Baffa ya yi mami matuƙa, amma da yake shi ma a yunwace yake da son ganinsa, sai hakan yi masa daɗi, ko gaisuwar kirki ba su yi zaman yi ba. Yake ya sanar ma Baffa abin da ya kawo sa. 100% Baffa ya gamsu da hakan, shi yasa ya shiga saka masa albarka. A take kuma ya kira maman Sadiq. Bayan sun gaisa ita ma kamar yadda suka saba cike da girmama juna, ya sanar mata hukuncin da suka yanke. Sosai mamakin hakan ya kama maman Sadiq, cikin sanyin jiki ta ce, "Ya ilahi, yaya, mu fa ba mun faɗa muku labarin nan ba ne domin zargin Adnan akan kamanninsa da Little." Murmushi Baffa ya mai daɗi, ya gyara zaman sa yana faɗin, "Na sani Hawwa'u, mu ma kuma ba hakan ba ne a ranmu, wallahi sai dai ki sani. Tun da kuka zo da yaron nan gidan nan, babu wanda zuciyarsa ta huta akan kamanninsa da Adnan a gidan nan. Jin gaskiyar samuwarsa ta sa muke kwaɗayin yin gwajin ko hakan zai sama mana kwanciyar hankali. Dan na yi alkawarin sai na kwato ma Zinnira haƙƙinta a wajen koma wane ne. Yanzu ma bayan an yi gwajin, insha Allahu gobe idan Allah ya kai mu za mu je can asalin ƙauyen nasu ne. Dan haka bana son zuciyarki ta ƙara miki wani hasashe daban bayan kyakkyawa." Sosai ronin maman Sadiq ya bayyana, ta ce, "Shikenan yaya, Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Bara na ma yaya magana to, dan yana gida sai mu kawo sa kawai. Hakan shine daidai, mu haɗu a Shira Hospital da ku." Daga haka Baffa ya yanke wayar. Wanka kai yake ya samu yayi bayan Safiya sun gyaggyara masa ɗakin sa da falon ɓangaren Hajiya Iya. Abinci ma bai iya ci ba, sai ti ya sa Ni'ima ta haɗa masa. Daga haka ya fito ya samu Baffa da ke zaman jiransa yana waya rai ɓace. Shiru yana nazarin wayar ta Baffa, inda kai tsaye ya gane da mamma suke waya. Runtse idanuwan sai da ƙarfi jin yadda Baffa ke dasa ma mamma baƙaƙen maganganu, wanda ya tabbatar ita ce ta fara masa, shi ko yake maida mata martani. Juyawa ya a hankali zai fita, ya jiyo kalaman Baffa da suka saka shi dakatawa a kausashe. "Ko me zaki ce ki ce Hindatu, wallahi da ban ma kawo hakan a raina ba game da Adnan, amma wallahi kin ji na rantse a wannan gabar zan tabbatar miki da cewa ni Kabir Abdulmutallab Shirini ne mahaifin Adnan, ba kuma tsoron ki ne yasa na bar miki shi ba, daga shi har yar uwarsa. Dan haka mu zuba magani ni da ke dan halakka fasa." Daga haka Baffa ya yanke wayar, ya ma kashe ta gaba ɗaya dan baya buƙatar ta sake kiransa. Da sauri yake ya karasa ficewa, ran tana masa kuna da wannan halayya na mamma. Ba shi da burin da ya wuce ganin iyayensa sun sasanta kansu sun koma rayuwar aurensu. Sai dai ya gwada ƙoƙarin yin hakan ya fi sawa ƙirga, abin ya gagara. Kuma mamma ce ke bada matsala a koda yaushe. Tun ma Baffa na nuna masa zai amince shi, har ta kai yanzu idan ya masa maganar mamma sai ya ja masa wonin. A mota ɗaya suka tafi, ran kowa babu daɗi. Don haka motar ta ɗauki shiru sai direba da ke ta aikin tuƙi har suka isa Shira Hospital. Tuni AK ya tanadi likitocin da za su aikin har su uku domin samun gamsuwa akan abin da zai fito. Don haka suna isowa su masu mamansa duk suka iso ɗauke da Little. Yana ko ganin AK ya makale masa, duk da ɓacin ran da AK ke ciki sai da ya murmushi yana mai runguma Little a jikinsa. Ganin yaron ma da yayi sai yake ji a ransa Allah ma ya sa ya kasance nashi din ne, dan har cikin ransa wata irin ƙauna yake masa mai ƙarfi da saka zuciya nutsuwa. Cikin mutunta juna suka gaisa, inda mamaki ya cika Dr. Muhammad saboda ganin Abba. Shi ma Abba da ya gane sa sai wani tunani ya zo masa, cikin kasa jure abin da ke ransa yake tambayar sa ko ina bawan Allah nan da ya saka ma Little sunansa. Kai tsaye Dr. Muhammad ke dariya ya nuna AK, "Baba, ai gashi ma zaune, ina takwaran nasa kuwa? Na san ya girma yanzu ko?" Da sauri Abba ya kalli AK da Little ke a jikinsa, zuciyarsa na bugawa. Cikin ɗarɗawar murya ya ce, "Ai ga yaron nan a hannunsa." Ba Dr. Muhammad ba, hatta AK sai da zuciyarsa ta harba. Yayi saurin duban Abba da faɗin, "Uncle, kana nufin kai ne wanda ya bani damar zaɓa ma yaro suna shekara 3 da ta shuɗe?" "Tabbas ni ne ko kuma wannan shine yaron." Sosai maganar Abba ta saka su jin shak su duka. Baffa da ke sauraron sa ya nemi jin ƙarin bayani. Dr. Muhammad ne ya masa bayanin komai, har yanzu firgici da al'ajabi kamannin Little da yake na bayyana a fuskarsa. Murmushi Baffa yayi yana jinjina kansa, sai dai komai bai ce ba. Ya burma zuciyarsa dan ya ma gama yarda yake na ɓoye masa wani abu ne game da yaron.
In ba haka ba, yaya aka yi hakan ta faru? Tunda a wannan zuwan ba san ya zo ba sai a shanun talla suka je. To lalle kam zai yiwu wa tafkar hanci dan ya ma gama yanke hukuncin saura zartarwa. Baffa ne ya dakatar da wannan hasashen, su Dakta Mahmud suka shiga aikin su. Duk wani gwaje-gwajen da ya dace akan ƙwayoyin halittar Little da AK aka yi musu. Abinka da masu abu ba a wani zauna wasa ba suka shiga ganin sun tantance komai. Dan Baffa ya ce za su bar asibitin ba sai da results. Danya a lokacin da gwajin ƙwayoyin halitta ke gudana a can Shira Hospital tsakanin AK da Little a nan danya kuma bakuncin baba su inna suka samu da farar safiya babu zato babu tsammani. Duk suna zaune a tsakar gida, 'yan barka na shigowa jefi jefi da 'yan gulma. Karima na ɗaki kwance ita da 'yar jinjirarta tana kwasar kuka akan abin da ya baro ta daga Kaduna, don wahalar ciki ta sa bata samu damar nazari akan komai ba sai yau da take jin ta saka yau. Tunene na kwance a ƙofar ɗakin su, wai kirjinta da kanta na ciwo. Tun safe da ta tashi da abin da ta waye gari kenan, sai Sa'ada ke ta kai kawon yin aiki ita da yaya gajeje. Inna kuma na zaune kusa da Tunene tana gyaran gyaɗa da yaya gajeje ta zo da ita gidan domin yin miya. Sallamar mace da suka je saka su dan jiyowa kusan su dukansu, don duk zaton tsayen barka ne ko cikin dangin babawur da kan zo jefi jefi. Dan innar Samada ta ce za ta dawo tun jiya, har yau ba su ga ƙeyarta ba, sai dai ta aiko musu da kayan kunun da ta ce da na barka kuma kamar yadda uwar miji ke yi a al'adar ƙauyen. Kyakkyawar mace mai tarin kamala da kwarjini ta sake maimaita sallamar da ta yi musu, ganin duk sun zubo mata idanu ba su amsa ba. Yayi gajeji ce ta yi ƙarfin halin amsa da cewa maraba, bismillah, shigo baiwar Allah, duk dai ba mu waye ke ba. Murmushi matar ta yi tana ɗan juyawa bayan ta jin motsin takowar abokin tafiyar tata. Kafin ta samu damar ba ma yaya gajeji amsa, baba ya shigo shi ma da sallama a bakinsa. Duk da kyawun da ya cikin ɗanyar shadda fara tas da kiba da ya ƙara da haske, hakan bai hana iyalan nasa shaida shi ba. A take fara'ar fuskar inna ta ɓace ɓat, sai gabanta ne ke wani irin bugawa da sauri da sauri kamar zai buɗe. Cikin rawar murya ta ce, "Malam." "Na'am Asabe," ya amsa kansa tsaye na kallon cikin ƙwayar idanuwanta. Baya ta a tsorace za ta zube don rudani a daidai san da su yaya gajeje ke haɗa baki
da Sa'adatu ne da suka tashi zaune da kyar wajen kiran baba. Nan ma kai tsaye ya amsa musu da na'am ƴaƴana. Ai tuni Sa'a ta kwasa da wani irin gudu ta yo kansa ba tare da ta sani ba. Ta faɗa jikinta suna fashewa da wani irin kuka mai ban tausayi. Hannu biyu ya sa wajen riƙe abarsa yana murmushi. Ya miƙa mata ne na hannu, ita ma da sauri ta yo kansa duk da halin ciwon da take ciki, ita ma ta shige jikinsa. Hayaniyarsu ta sa Karima fitowa ita ma. Ganin babansu ya sa ta kwara baki cike da firgici ta kwalla ihun da ya jawo hankalin makwabta suka fara leke ta katanga. Sai gashi cikin kankanin lokaci gida ya ɗauki harama. Don tuna ashe jama'ar gari sun ga baba sanda yake shigowa garin tare da matarsa. A take gida ya ɗauki murna don tuni dangin baba su gwaggwalari ta har sun iso jin labarin dawowar ɗan uwansu. Sai koke-koke ake yi na farin ciki, da kyar aka samu gidan ya ɗan natsa aka kawo ma baba da bakuwarsa ruwa. Babu musu suka amsa suka sha tun suna da buƙatar sa. Baba Rabilu cikin kasa haƙuri ya ce, "Yaya, ga ka da bakuwa kuma bamu san wace ce ba." Murmushi baba yana mai kallon kyakkyawar matar, zuciyarsa fes da farin cikin da ya bayyana a saman fuskar sa ya ce, "Ita ma yayar ku ce dan ta zama ɗaya daga cikin zuri'ar mutum da ta kasance matata har ma da tsohon ciki gashi nan." Cikin mamaki da nuna bayyanannen farin cikin su suka shiga sake mata gaisuwar girmamawa, ita ko cike da fara'a da mutuntawa a gare su take amsawa. Babu wanda ya lura a cikin su sai jin faduwar inna suka yi tim a ƙasa, dan hatta da tunene sai da ta gaida matar da baba ya kira da matarsa. Karima ce kai ta wani kwalalo idanu tana kallanta. Kusan su duka kan inna suka yi banda babu da ko motsi bai yi ba, sai dai ya kalli wajen. Ruwa Sa'a ta ɗebo da sauri ta kawo wa gwaggwalar Ritu da ke riƙe da inna, ta amsa ta shafa mata a fuska. A take ta kawo numfashi tana bin su da kallo, idan ta ta sauke akan baba da amaryarsa. Babu zato suka ji ta fashe da kuka kawai ta fara sambatu. "Dan girman Allah na roƙe ku, ku taimake ni ku haɗa mana gaskiya, ku ce da ni mahurki nake ba gaske bane ba. Na shiga uku ne Asabe, yanzu malam irin sakayyar da zaka min kenan akan wahalar ganin ka dawo gida da nake tsawon shekaru. Yanzu malam duk haɗu tashin da nake akan ka rasa da abin da zaka dawo gare ni sai kishiya. Na shiga uku na lalace ni Asabe, shikenan watan lalacewa ta ya tsaya kuma sai abin da Allah ya yi. Ku dube ta fa jama'a, kamar aljana wallahi ta yi hawa kyau da ƙuruciya." Ta ƙara maganar da ƙara jan wani nan nauyin numfashi alamar ta sake suma. A garin Kano kuwa, bayan dogon zaman jira da su eke suka sha sakamakon gwajin DNA ya fito daga likitoci guda uku, ba tare da ko su Dr. Mahmud sun duba ba aka mika ma Baffa. Shi ma din bai buɗe bai sake mika ma Dr. Mahmud dan ya san amintaccen AK ne kuma shi ne ya yarda da shi 100%.
Dr. Mahmud da duk al'amarin yake neman rikita masa kai ya amsa ya buɗe takardun da ya bayan ɗaya. Zuciyarsa na wani irin harbawa da sauri da sauri. Sai da ya ma takardun kallon kusan sakan 5 kafin ya ɗago ya ɗan duba sashin da yake ke zaune rungume da Little da ke barci yanzu. Cikin wani irin rawar murya da firgicin abin da ya gani ya mai da kallonsa ga takardar yana magana da rawar harshe. Ba lalle ku fahimci duka bayanan cikin takardar ba saboda wani abun daga binciken likitoci ne kawai. Sai dai ina mai sanar da ku cewar zan faɗi gaskiyar abin da na gani kamar yadda Baffa ya buƙata tsakanina da Allah. Ya ɗan sharta gwamar da ya taru masa a goshi da ci gaba da faɗin. Baffa, sakamakon duka takardun ya nuna yaron na AK ne. Don duk ƙwayoyin halittarsa babu bambanci da yaron kamar yadda ya biyo su a kamanni. Ya ƙara zancen da tsananin raunin harshe da na zuciya. Kusan a tare su masu Baffa zukatansa suka buga. AK da ke jin kansa na neman tarwatsewa ya kankama Little a jikinsa yana rintsa idanuwansa da matakar ƙarfi. Har ta kai yaron ya farka daga barci yana ƙoƙarin fara kuka saboda jin matsar da aka yi masa. Yanda yi din ne ya matakar da hankalin Dr. Muhammad da gaba ɗaya hankalinsa ke a kansa. Da sauri ya miƙe zuwa gare sa yana ambaton sunansa. Hakan ne ya fargar da su Baffa rudani da ɗimuwar da suka shiga su ma duk suka yi kansa. Da kyar suka iya bambar Little daga jikinsa. Baffa da Abba suka riƙe AK ganin jikinsa na wani irin rawa mai ban mamaki da tsoro. Cikin ganganin lokaci kuma duk sai gaɓoɓinsa suka sake alamar ya suma. Wannan shine tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Dan ko dai Baffa ji yayi tamkar ya fasa ihu dan tashin hankali 10 da 20. Yana matuƙar ƙaunar AK a ransa dan yana ɗaya daga cikin ɗa mafi soyuwa a gare sa. Sai dai yana dannewa ne gudun rarraba kan 'ya'yansa. Da kyar suka iya ɗaga su zuwa gadon duba mara lafiya da ke a ofis ɗin Dr. Mahmud. Mamansa dukkan kuka take sosai dan gaba ɗaya ta gagara fahimtar wannan al'amari mai ban ruɗani da al'ajabi. Bayan wasu takaitattun awoyi aka samu nasarar farkawar AK da tun ɗazun ya farfaɗo daga sumar da yayi. A hankali ya buɗe rinannin idanuwansa ya sauke su akan Baffa da ke zaune riƙe da hannunsa. Sai Abba da ke ta wajen kafafuwansa shi ma a zaune. Mamansa dukkan ta wuce gida tuni tare da Little don ta je ta huta ita ma gudun kar ta je ƙasa. Dan kallo ɗaya za ka yi mata ka gano tsananin tashin hankali da ruɗaninta. Kallon siye ya mai da idanuwansa ya lumshe a hankali yana wani irin murmushi da bai da maraba da kukan ƙunar zuciya. Idanuwansa a lumshe ya ce, Baffa, na san ba lalle ku yarda da ni ba akan ban san yaya aka yi na samar da Abdulmutallab ba. Domin ni kaina na kasa yarda da kaina balle ku da zan faɗa mawa. Sai dai ku sani lalle ina cikin makauniyar kaddara. Babu wani haske da zai haska min idanun ganin ta kuma sai Ubangiji na. Da haƙurin fahimta ta da za ku yi na ɗan wani lokaci da zan yi ƙoƙarin ganin bakin zaren ba. Saurin katse sa Abba ya ta hanyar faɗin, ya isa Adnan, a yanzu halin da kake ciki baya buƙatar duk waɗannan maganganun. Dan Mahmud ya tabbatar mana da jininka yayi kololuwar hawa sama, idan kuma ka matsa da yawa za a iya samun matsala. Mu dukan mu nan musulmai ne, muna kuma iya fahimtar yaran kaddara ko jarabawa. Duk da dai ita wannan ta zo mana a makance, dan kai da Zinnira ne ya kamata mu ji amsar tambayoyinmu a gare ku, sai kuma gashi kuna neman amsoshin kuke yi a karan kanku. A gani na mafita ɗaya ce da shawara ta rage mana, Alhaji ya faɗa yana duban Baffa. Kai tsaye Baffa ya ce, karka damu Alhaji Abubakar, kai maganar ka kai tsaye dan kai ma uba ne mai cikakken iko akan Adnan. Da wannan matsalar tasu da ni ta saka ni a babban ɗakin duhu ba ma na makanta kawai ba. Murmushi Abba ya cikin son tausasa fashin Baffa da yake hangowa ya ce, na gode Alhaji Kabir, abinda nake son faɗa kai tsaye shine mu koma ainihin ƙauyen Danya ko za mu samu bakin zaren inda matsalar take. Dan a binciken da na yi wancan karin ba zai gamsar da mu ba saboda rashin samun mahaifin Zinnira da na yi. Sannan yan uwansa duk sun ki bani haɗin kai akan wani dalilin su da ban sani ba. To amma sai nake danganta shi da fushi, sai dai ina fata da tsamanin insha Allahu zuwa yanzu sun huce. Maybe mu samu wani bakin zaren da zai sa shi ma Adnan ya fahimci daga inda matsalar take, ko zai tunano wani abu tun da dai babu wata hanyar samuwar ɗa sai da nasaba mai ƙarfi. Amma yaya kuka gani? Dan yanzu ni wannan hasashen ne kawai nawa. Maganar kana kan hanya Alhaji Abubakar, kuma ni wallahi na gamsu 100%. Baffa ya faɗa yana miƙewa tsaye. Zaune yake ya tashi da kyar cikin son danna damuwarsa ya ce, Uncle, wannan shawarar naka yayi daidai, ni ma na gamsu da ita. Sai dai dan Allah ku gafarce ni idan na ɓata ranku. Da sauri Abba ya girgiza kansa. Ka kwantar da hankalinka Adnan kaji, Allah zai warware mana komai cikin sauƙi. Kai kawai yake ya ɗaga masa dan ya san Baffa a kullace yake da shi. Duk yanda Dr. Muhammad ya so riƙe sa a asibitin ya ki yarda, dole ya bar sa suka tafi gida. Shi da Baffa Abba ma ya nufi gidan nasa. Bin bayan su Dr. Mahmud yayi da drip da magungunan Dan ya san AK na buƙatar hutawa na wasu awoyi ko hankalinsa zai dawo jikinsa. Tunda suka taho ko sau ɗaya Baffa bai yarda sun yi magana ba, shi ba bai iya cewa da shi komai ba saboda ciwon kai da ke damunsa har yanzu. Da suka shigo gidan ma Baffa ta yi AK ya je, shi yana buƙatar hutu. Ganin Dr. Mahmud biye da su yasa bai yi musu ba, ya nufi sashen Hajiya Iya shi ma. A can Dr. Mahmud ya same sa, duk yanda ya so kin yarda ya saka masa drip din, haka Dr. Mahmud ya dage sai da ya saka masa tare da allurar barci mai ƙarfi. Aiko cikin amincin Allah sai gashi a kankanin lokaci barcin ya awon gaba da shi. Da farko Baffa ya so kira ya sanar ma Hajiya Iya komai, sai dai a bisa wani tunaninsa kuma sai ya ce bara ya bari har zuwa gobe idan Allah ya kai mu, da yake da burin yanke hukuncin da ya dace, ya kuma san Hajiya Iya za ta ji daɗi sosai. Bai sanar ma kowa me ke faruwa ba a cikin matan nasa, ya dai nemi kanwarsa Bilkisu a waya sun yi magana. A nan ne ma take sanar masa ita ma gobe idan Allah ya kai mu take son sake zuwa London din domin duba jikin Hajiya Iya. Tana ta neman wayar AK ma ba ta samu ba, ashe ya shigo Naija ne. Ta ce amma tunda wannan ta taso ba za ta dakata har su dawo daga Danya, dan dama tana son su tattauna akan ɓoye mu'amalar rashin lafiyar Hajiya Iyan da suka yi. Cike da so da ƙaunar yar uwarsa Baffa ya ce babu damuwa Bilkisu, ki haƙuri, na kashe wannan ƙurar duk da na san ta wuce kasuwar gobe, dan yanda Adnan ya dage cewar bai aikata wani abu ba akan samuwar yaron nan fa hankali na na tashi, ina ji a raina kuma kamar akwai wani abu boyayye da bamu sani ba. Gaskiya kam yaya, al'amarin yana buƙatar bincike, baka shaidar ɗanyen, amma ko ni dai ina ji a raina Adnan ba zai aikata ba. To amma jin cewar gwajin DNA ya tabbatar da ɗan nasa ne ya saka jikina duk ya sanyi gaskiya. Amma ina ga zan shigo zuwa gobe idan Allah ya kai mu nan ɗin kawai. To Allah ya kai mu da rai, ki zo ɗin ko zan ji sanyi a raina na samu abokin shawarar nima. Daga haka suka yi sallama. Idan barci ya fege Baffa a wannan daren sai dai barawo. Haka ma maman Sadiq a can barci ya gagare ta, dan ma Abba na ta mata nasiha da lallashi har ya samu ta dan saki jikinta saboda kar matan gidan su fahimci akwai matsala. Washe gari alhamdulillahi yake ta shigarwa a zahiri, a cikin zuciyarsa ko shi kadai ya san me yake ji game da san tunano ko ya taba aikata wani abu makamancin wanda yake tuhumar kansa akan samuwar Little. San bai iya tuna komai ba balle ya gano. Don haka ya ijiye komai a ransa ya shiri kamar yadda Baffa ya ce. Ya yi kyau matuƙa cikin ɗanyar shadda faratas da ta ji ɗinki mai kayatarwa da ɗaukar hankalin mai kallo. Ya murza hula akan sa wadda ta sake ƙawata tsarin adon nasa da bayyanar cikakken Bahaushe. Turare ya saka ya fito yana baza kamshinsa mai sanyi da daɗin shaka. Ya yi mamakin cin karo da matasan kannansa su ma cikin shiri, sai dai bai ce komai bai shiga amsa gaisuwar da suke masa cikin girmamawa. Baffa ne ƙarshen fitowa sanye cikin tashi shi ma shigar, fuskarsa a sake tamkar babu damuwar komai a tattare da shi. Har hakan ma ya ba mu yake mamaki da tsoro, dan tun yana yaron sai ya gama karantar irin wannan yanayin na Baffa. Idan kai masa laifi ya nuna kamar bai damu ba, to lalle akwai abin da yake shirya maka kuwa. Motoci suka shiga, Baffa shi kadai sai direbansa, dan a cewarsa za su ɗauki Alhaji Mansur babban amininsa a gidansa. Sai ya zamsu Musa'ab sun taru a mota ɗaya su huɗu. Yake na shirin shiga wata motar shi kadai sai ga Dr. Mahmud ya iso. Hakan yasa ya shiga motar Dr. Mahmud ɗin kawai, da shi ma dai da alamar shirin tafiyar ya zo gidan dama. Duk da yake cike yake da mamakin wannan gayya sai bai ce komai ba. Sun dai gaisa da Dr. Mahmud, ya tambayi yaya ƙarfin jikinsa, daga haka suka yi shiru. Dr. Mahmud na ta juya abin da yake so su tattauna a ransa ya kasa furtawa, dan duk da yake abokinsa ne yana girmama shi akan wasu dalilai masu yawan gaske. Sai da suna gab da fita cikin garin Kano za su kama hanyar Katsina yake ya sake fahimtar bayan motocinsu uku akwai wasu ma biye da su kusan guda uku. Cikin kasa jurewa ce, wai ni kan wannan gayyar ta menene Babba yayi? Dan dubansa Dr. Mahmud ya cikin rashin fahimtar inda zancen nasa ya nufa ce, gayya kuma ranka ya daɗe, ko baka ga motocin da ke biye da mu ba? Tamiro Dr. Mahmud ya duba bayan su a nazarce ya ce, to ina ga dai ba tafiyar mu ɗaya ba gaskiya. Shiru yake yi duk da bai gamsu da hakan ba, sai ma ya jawo wayarsa kawai ya shiga daddannawa. Tafiyar da bata gaza awa ɗaya ba suka iso gidan mutum ɗaya, kai tsaye hanyar kusa da suka shiga. A lokacin kuma yake ya sake tabbatar da tafiyar su ɗaya da motocin nan, amma sai ya shiru bai sake magana ba. Abinka da lafiyayyun motoci ga kuma lafiyayyar hanya, cikin kankanin lokaci suka iso cikin kusa da basu wani tsaya ba suka ɗauki hanyar Danya. Haka kawai yake ya samu kansa na natsuwa a kallon hanyar, zuciyarsa na masa wasu tunani daban akan rayuwar Zinnira a ƙauyen. Rashin kyawun hanya ya ɗan jasu lokaci mai tsawo kafin su shigo cikin ainihin ƙauyen Danya, duk da ba safiya bace garin akwai mutane sosai. Dan lokaci ne na shigowar farkon damuna, mazan garin na ta dawowa gida domin haramar noma. Sosai idanu suka dayo caha akan dalla-dallan motocin, kowa na tunanin daga ina haka.
Wasu su ce 'yan siyasa ne, wasu su ce daga fadar Sarkin Katsina ne. To ba su dai da tabbas. Duk da kuwa kai tsaye Abba gidan mai gari ya nufa da su, dan shine jagoran tafiyar tasu. A ganinsa kuma hakan shine ya fi cancanta da wannan tawagar tasu, dan baya so a yi masa irin wulakancin da aka yi masa a wancan zuwan. Su mai gari suna zaune a bishiyar ƙofar gidansa, shi da fadawansa suka ga motoci galla-galla na tsayuwa. Ba ƙaramin kaɗawa hantar cikin mai gari da ɗan fadarsa ta yi ba, dan duk zatansa samame aka kawo masa daga fadar Sarkin Katsina, duk da ya san baya aikata wani mummunan al'amari ga 'yan garinsa, sai dai ya ji tashin hankali. Bai ƙara rikicewa ba sai da su eke suka fara firfitowa. Da ka gansu ka ga manyan ƙasa masu ci da tsinin allura, dan duk sun jiku cikin shaddoji masu maiko da ɗaukar idanuwan mai kallo. Abba ne ya matsa inda suke dan ja mai gari da ke a ruɗe gefe suka yi 'yar magana. A take bakin mai gari ya washe ya shiga sakin tagwayen ajiyar zuciya. Bai tsaya jin jiki bai sa 'yan fadar tasu shiga cikin gida suka fara fitowa da tabarmi sabbi kal tare da manyan dardumai aka shimfiɗa a babban zauren mai gari da ke share kalka sanyi mai saka nutsuwa ga duk wanda zai zauna.
So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.